Jama'a masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin GBS na sashin Hausa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na zance. Shiri ne da muke zagulo muku mahimman abubuwan da suka faru ko za su faru. Muna gabatar da shirin kowace ranar Juma'a da ƙarfe 2, muna nanatawa kowace ranar Talata da ƙarfe 2 wanda kuka ji kuka gani. Sunana Rabiatu Ahmadu mai gabatarwa. Jama'a, yau za mu tattauna akan allurar rigakafi. Kun san cewa yanzu ana ta maganganu akan allurar rigakafin da ake so a gwada a Afirka da baki ɗaya, wannan cuta ta COVID-19. Amma kafin mu shiga shirin mu, zan gabatar muku da bakinmu na yau. A hannuna na dama muna da Dr. Adamu Kasim. Dr. Adamu Kasim, kwanakin baya mun gabatar muku da rahoton da muka yi tare da shi akan wannan cuta ta COVID-19. Amma gashi nan tare da mu yau za mu gabatar muku da shiri tare. Dr., assalamu alaikum.
Amin alaikum salam, na godiya kun gayyace ni a wannan mako.
Mu ma muna gode muku da zuwa. A hannuna na hagu muna da Malabaran Bagobiri. Malabaran Bagobiri ko yaushe yana gabatar muku da jaridu a kullum, kuma muna gabatar da shirin tare. Malabaran, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Barka Rabi, barkanmu da ainihi zuwa wannan shiri namu na zance da muke gabatarwa, da fatan kuma masu kallonmu za su ji daɗin yadda muka kawo wannan shirin a yau.
To jama'a, kafin mu shiga shirinmu za mu je mu saurari rahoton da Malabaran ya shirya mana, she mun dawo.
Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanku da wannan lokaci. Maganar mu ta yau za mu yi ne akan allurar rigakafi na kariya na cutar da ta zama annoba ga al'ummar duniya gabaki ɗaya, wanda aka kira shi da coronavirus ko kuma COVID-19. Wannan maganar rigakafi ya kawo kwacali gaske tsakanin al'ummar ƙasar Afirka. Ƙungiyar Lafiya ta Duniya l'OMS ita ce ta yi umarni da a yi wannan allura ta gwaji a ƙasashen Afirka. 'Yan ƙasar Afirka dai ba su amince da wannan gwajin rigakafi da aka ce a yi a ƙasar Afirka ba. Wannan ya sa masu faɗa a ji a nahiyar Afirka suka tashi haikan na jan hankalin al'umma da kuma la'antar wannan gwaji da aka ce za a yi a ƙasashen Afirka. Daga cikin waɗanda suka fito suka nuna ba su amince da yin haka ba, akwai shahararren ɗan wasan nan na ƙasar Kamaru Samuel Eto'o, ya la'anci wannan alluran gwajin rigakafi, ya ce 'yan ƙasar Kamaru ba kobai ba ne, saboda haka a je a yi gwajin a wani wuri. Allurar rigakafi dai manufarta shine kare ɗan adam daga kamuwa da wata cuta da za ta cutar da shi daga ƙwayoyin cuta kamar COVID-19. To a ina aka yi tunanin a kawo wannan gwajin a ƙasashenmu na Afirka har a yi ma ɗan adam a wannan halin, a halin kuma jikin dabbobi ake gwajin wa'annan irin allurai na rigakafi? Ya kamata likitoci a ƙasashenmu na Afirka su tashi haikan su yi ma al'umma bayani kuma su bayyana matsayin wannan gwaji da za a yi na allurar rigakafin da ake magana a kai domin su ceci al'umman Afirka. To me yake hana ma'aikatan bincike na ƙasashen Afirka a ba su kuɗaɗe wanda za su yi irin waɗannan bincike su tabbatar da allurar rigakafin da ya dace da jikin ɗan Afirka? Har ya sa a je a ƙirƙiro wata allura ta rigakafi kuma a ce a jikin baƙin mutum za a yi wannan gwajin. Ya kamata shugabanninmu na ƙasashen Afirka su tashi haikan su ga cewa sun zuba kuɗaɗe da ya dace ga ma'aikatun bincike saboda a samu allurai rigakafi da suka dace da ƙasashen Afirka. Muna da ƙwararrun likitoci wanda suka ƙware ta wannan fannin. A taimaka a ga cewa an ba da taimako da ya dace wanda za su yi bincike na ƙasashen Afirka. Allah ka ba mu shugabanni na gaske masu kishin Afirka wanda za su taimaka ma ƙasashen Afirka.
Amin ya rabbi. Dr. Adamu Kasim, tambayan da zan yi maka na farko, menene alluran rigakafi?
Alluran rigakafi, kamar inda kika ce, wato ba a so shi abu ya samu mutum sannan a nemi magani.
Wato ba yau allurar rigakafi yake duniya ba, ba maganan COVID ba kuma, maganan su tuberculosis, wannan ciwon da ake kira tarin fuka. An san an samu allurar rigakafi, an yi ta yi, da akwai iri-irin ciwo, da akwai rougeole, da akwai su poliomyelitis, da akwai iri-irin ciwon da aka yi allurar rigakafi. Rigakafi menene? Wato cewa za a yi a ce an hango cewa ga ciwo nan, waɗanda ba su samu ciwon ba, don ba a rigakafi da wanda ya ciwo. Wanda ya ciwo shi ya riga ya developing antibody a nashi jikin. Wato za a zaɓi wanda ba su samu wannan ciwon ba, shi a ɗauki wannan ƙwaron da yake kawo ciwon, shi za a cire ƙwallon cikin, a bar ɓawon ɗin, a soka maka. To she jikinka shi ba zai ciwo ba, she ya hango kaman wannan ƙwaron ne, she ya soma faɗa da wannan. Saboda in ƙwaron gaskiya ya zo kuma, she ya samu sojojin jikinka sun riga sun soma faɗa da wannan ɓawon. Abin da yake faruwa kenan.
Madalla. Yanzu Malam Labaran, me za ka ce game da fitowar da al'umma suka yi na yaƙar wannan allurar rigakafi, musamman ma al'umman Afirka da baki ɗaya?
Gaskiya Rabi, wannan allurar rigakafi da aka ce za a zo a yi a ƙasashen Afirka ya tada hankalin 'yan Afirka gabaki ɗaya. Ban sani ba ko Doctor bayan na yi jawabi zai iya mana bayani a kai.
Insha Allah.
Domin ƙasashen Afirka sun nuna cewa me yasa aka ce sai ƙasar Afirka kawai za a zo a yi wannan gwaji a nan Afirka a kuma wannan lokaci. Dalilin da ya sa ya tayar musu da hankali kenan, cewa za a zo a sanya ma 'yan Afirka wani cuta ne wanda zai cutar da su. Shi ainihi Doktor, wannan wani babban likita a ƙasar Faransa, Jean-Paul Mirage, da ya fito ya yi wa'annan maganganun cewa a zo Afirka a yi wannan gwajin, gaskiya ya tayar ma kowa da hankali, hatta wasu likitoci su ma sun fito sun nuna rashin jin daɗinsu. Saboda haka wa'annan shine ya tada hankalin mutane a Afirka. An fahimci abin ta wani ɓangare daban. Ana gani cewa za a zo su sanya ƙwayan cuta ne da zai cutar da 'yan Afirka, wanda kuma zai zama mana matsala. Kuma akwai maganan cewa me yasa su masu bincike na ƙasashen Afirka ba su tsaya sun yi nasu binciken su tabbatar da haka ba. Ko da yake ana maganan cewa maganan sai da magani da abubuwa wani mafiya ne mai girma a ƙasashen duniya gabaki ɗaya.
To, Doctor, wani amfani yake yi a jikin bil'adam shi wannan alluran ɗin, bayan kun gaya mana gashi idan an soka wa bil'adam yana tafiya ya samu wannan, in baka da cutan she ya sa cutan ɗin ya fito. To, Doctor, kun ji abin da Malam Labaran ya faɗa. Wannan ba cuta ake so a zo a saka a jikin 'yan Afirka ba?
Maganan malam magana mai ƙarfi ne scientifically, wato in ka duba science, wato zan raba abu a biyu. Maganan COVID ya riga ya zama na psychose, wato ya riga ya zama da abin tsoro, an firgita.
Annoba.
Wato ko gaskiya ya zama ƙarya yanzu, ko ƙarya kuma ya zama gaskiya. Saboda haka wani lokaci zai faru ko da da gaskiya ana so a taimaki mutum, shi ya ji tsoro.
Sai ya tsorata.
Kun tuna lokacin da da yawan, ba wannan ba ne kurun, da akwai lokacin da aka ce an zo da allurar rigakafi ana soka mutane a Najeriya ya hana yara aihuwa. Lokacin da polio
inda aka ɗauko karuwai da su sauransu aka zo.
Aka zo da maganin HIV ana so a gwada Afirka, ya zama masifa. To ba wanda zai yadda kam a zo a gwada magani a jikin shi da ba shi ya yadda ba. Ko gwada magani da ake allurar nan da kuke ji, ba wai ba a soma ba, an riga an soma gwadawa a jikin mutane wanda suka yadda a gwada a jikinsu a America. Su suka yadda a gwada a jikinsu. Ba a tilasta mutum da kai za ka yadda a gwada a jikinka. Shi inda da gaskiya da komai, ba za a kira sunan Afirka ba, za a ce za a yi vaccine a gwada, in yayi a yi wanda yake so a yi mishi rigakafi a yi. Amma kiran sunan Afirka da aka yi ya tsorata mutane, suna tuna cewa da akwai wani abu a bayan wannan vaccine.
Ƙwarai da gaske.
Na ɗaya. Na biyu, shi vaccine an yi saurin magana. Ba wanda, ba laboratory da zai yi vaccine ya ce wai ya yi vaccine har ya yi daidai ya gwada bai kai shekara 1 da rabi ba. Kuma wannan ciwon ya zo wuta-wuta ne.
Gaggawa, ya zo da gaggawa.
Ba za ce da gaggawa ya zo, ba za ce a jira jibi ba. Shi sa ake ta guje-guje. Saboda haka in dai gaskiya ne vaccine gaskiya, ba za a yi research na sati Wata 1 ko 2 a ce za a soma soka mutane ba. Za a soma ma daga dabbobi ne.
Gaskiya.
Ana kira phase 1, phase 2, phase 3, phase 4. Kafin a isa phase na human being, ya riga ya ɗauki lokaci.
Gaskiya.
Shi sa da yawan mutane suna gani wato da akwai abu da yake ɓoye.
Makirci.
An riga an rikita mutane. Ko da gaskiya ka zo da shi yanzu ba zai yiwu ba. Shi an riga an yi educating mutane, an gaya musu me important wannan vaccine ɗin, a ina aka gwada, wane studies ne aka yi ya nuna cewa yana aiki, an yi publishing wannan study, an riga an yarda a duniya ana soka, a wane ƙasashe aka yi tukunna, sannan ya aiki, sannan aka zo Africa. Ai Africa su ba su da problem da yawa.
Gaskiya.
Ko ba su da problem, an san gurin da problem yake yanzu.
Gaskiya, an san.
An isa a gwada vaccine nan inda za a gwada, in yayi Africa ma su samu benefit. Africa ba su da arziki da yawa na research.
Gaskiya.
Da yawa za ku ga cewa mutanen da suke da arziki ne suke taimakan gwamnati. Gwamnati ma shi bai da kuɗi da yawa na yin research.
Bai da shi.
A ƙasashen Turawa ba abin da ya fi research ba da kuɗi.
Kuɗi.
Duk abin da suke a cikin asibiti shi sun ɗauki shekara ko 10 suna research. To yanzu COVID-19, sunan shi ma COVID-19 don a 2019 ya fito. Daga nan ma aka yi mishi sunan yanka.
Sunan yanka.
Daga nan aka yi mishi suna.
Aka yanka.
Saboda da bai fito a 2019 ba, da ba a saka mishi 19 ba.
Haka ne.
Da January ya yi, da sunan shi COVID-20.
20.
Ya zama COVID-19 don a 2019 ne. Shi daga 19 yanzu ba a yi wata 5 ba a soma saurin vaccine. Ko da vaccine ya fito, ba wanda zai tabbatar cewa vaccine nan ina nan da security.
Mai kyau ne.
Saboda haka mutane za su ɗan ji tsoro kaɗan.
To ai doctor, vaccine ɗin ba za a iya a gwada a jikin dabbobi ba, suke so su gwada a jikin al'umma?
Ai shi an fara gwada, kafin a yi magana haka an fara gwada a jikin dabbobi.
Sun riga sun yi.
Ai ba za mu magana a jikin mutum ba, shi an fara da dabbobi.
Haka ne.
Kila sun gwada a dabbobi, kila ya aiki. To amma wannan ciwon dama na dabba ne ai.
Ya, gaskiya.
Shi dabba dama ba jikin shi ciwo ya fito ba. Shi ai dama bai mutuwa.
Bai mutuwa.
Shi dama shi tun da ciwon COVID na nan, dabbobi ne suka kawo. Da su ya su suke da ciwon. Da ya mutate ne ya shiga jikin ɗan adam ya soma kashe mutane. To yanzu shi dabba ka yi mishi vaccine ko ba ka yi mishi ba ma, shi dama abin bai kashe Shi na da immunity.
shi. Yana da shi.
Yanzu mu ne matsala. Yanzu a jikinmu ne, in aka gwada a jikin ɗan adam ya bayar ya yi kyau. Amma an firgita mutanen nan yanzu, kafin wannan project ya zama na gaskiya, shi an sake koma baya, an yi educating mutane, a gaya musu wane irin vaccine ne, menene risk vaccine ɗin, me zai ƙara maka.
Ƙwarai.
Kar a manta cewa kin san mura, COVID mura ne, amma mugun mura ne. Amma kin san yanzu, ko yanzu kika ce pharmacy kina son vaccine na mura, akwai fa, ba wai babu ba.
Haka.
Amma ba na COVID ba.
Haka.
Muran da ya kama mu, coryza virus, da akwai da yawan virus. Duk muran da muke yin na virus ne. To amma ba wanda ya taɓa damuwa don bai kashe mutane.
Haka.
Yanzu nan kika samu prescription, kika je pharmacy kina son vaccine na mura, akwai, za a baki, mura ya daina kama ki, amma ba na COVID ba. To COVID shi abin da ya tsorata mutane, irin yashe mutanen da ya yi. Shi na inda ya zo ba da mutuwa ba, da da yawa ma za su ce a kawo musu vaccine.
Ba za a damu ba.
Shi yasa saboda haka ni na ra'ayi, tambayan ki na nan, baki jujjuya ba, kin tambaya direct.
Haka.
Me yasa za a gwada a jikin Africa?
Haka.
Wannan question ɗin ba zan iya miki answer ba.
Gaskiya.
Ban san me yasa suka zaɓa ba. Su suka shina. Su suka san me yasa suka zaɓi Africa.
Gaskiya ne.
Dole su gaya mana me yasa suka gwada.
Madalla. Malam Bala, me shugabannin ƙasashen Afirka suka faɗa game da wannan rikici da yake faruwa?
Gaskiya shugabannin ƙasashen Afirka ba su ce komai ba har yanzu. Inda kuskuren yake kenan. Ya kamata a ce shugabanni na Afirka sun fito sun nuna, sun tofa wani abu akan wannan, domin al'umma su fahimci ina aka sa kai. Saboda sai a gani kaman cewa da yardansu ne aka zo za a yi wannan abin a Afirka. Kuma idan aka duba matsaloli da yawa da Afirka take da shi, shugabanninmu na tsoron su fito su yi magana. Amma musamman ma a wannan lokaci da ake cikin ruɗani na wannan annoba, ya kamata su fito su ce wani abu domin a ceci al'umma. Wannan gwaji a gaskiya idan aka yi shi a yanzu, su kansu ina jin mulkinsu ma zai samu matsala saboda rashin bayani kamar da doctor ya faɗa.
Haka.
Dole ne likitoci su fito kamar da yanzu doctor ya mana bayani.
Haka.
Kowa ya fahimci inda abubuwan ya sa a kai.
Ana buƙatan irin waɗannan bayanan, musamman ma na shugabannin ƙasashe da suka yi izinin a zo a yi wannan aiki a nan ƙasan Afirka.
To, Doctor, wani shawara za ka ba wa al'ummar musulmai matakan da za su ɗauka game da ci gaba da gabatar da salloli, domin kun san cewa yanzu an rufe masallatai, an hana yin sallah akan wannan cuta ta COVID-19?
Ma'ana matakin kariya.
Abin da zai faru yanzu, san magana ina gani banda masallaci ko cocin ma sun rufe.
Haka ne.
Wato ya zama da cewa ba abu ba ne da ya kalli Islamiya ko abin da ya kalli mutanen coci.
Haka ne.
Saboda haka matakin da za a ɗauka, ba wani mataki daban da ya fi hygiene. Wato na ɗaya, abin da ake ce mita 1. Yanzu mita 1 ya zama 1.5.
Haka ne.
A Afirka. A America yanzu ya zama mita 8. To yanzu kin gani, mita 8 kam ya nuna cewa ma ba a so mutane su haɗu kenan.
Gaskiya.
Ba za a daina sallah ba, ko kai kaɗai kai sallah.
Haka ne.
In Allah zai karɓa, zai karɓa, saboda ya riga ya san matsalar da muke ciki yanzu.
Haka.
To in dai ba wani matsala ba, mutane na zuwa masallaci, ba magana, ko ba haka ba? To in abu ya faru da ya taɓa duk duniya, ina ga har Makka ya taɓa, har Kaba da akwai ran da ba a shiga ba. Ya zama cewa wato an hango danger da yawa nan. Saboda haka advice da za mu ba da ma 'yan uwa, a kiyaye ne kurun, a ci gaba da wanke hannu. Don ba mu da arzikin, kila ma in vaccination nan ya fito, za a fara yi kamar za a yi a banza, amma in aka soma sayarwa, kila da akwai da ba su samu kuɗin saya ba.
Haka.
Saboda haka wanke hannu, saka mayanin da Hulan hancin da muke saka wannan, a kiyaye haɗuwa, ana wani gayya, ana wani gayyan da ba na alheri ba.
hulan hanci. Ba zai Ba amfani.
Sannan duk wanda ya san ya shafu da wanda ya taɓa samun wannan virus ɗin, ya yi ƙoƙari ya yi declaring samu, a matsa da shi gefe. Don virus shi ya yake, in ina nan a jikinka ko a jikin riga, bayan awa 3 shi ya mutu. In wasiƙa kika kawo mini, kika bani, in na ce ajiye a nan, in na yi suspecting da virus, sai in bari na kwana, na awa 3, awa na 4 na ɗauka, virus ya riga ya mutu. Virus shi bai zama a jikin da abin da bai da rai. Shi dai shiga abin da yake da rai sannan ya soma ruruwa. In dai ya shiga abin da bai da rai, shi ma shi ya mutu. A iska in kika yi atishawa, zai bazu, a bayan awa 3 ya ƙare. Shi sa muke saka mask. Saboda a bayan awa 3 in ka wuce wannan gurin, in dai wani ya atishawa, awa 3 ne zaka ɗauka. In ya ɗauka kuma, shi me yake ɓatawa? Fufu yake ɓatawa. In ya ɓata, baka numfashi, sai ka mutu. To in bayan awa 3 ya yi, ko kuma in aka fesa ko eau de javel ko wani chemical, shi ya mutu. Shi virus me yake so? Ina son abin da bai son abin da zai matsa mishi. Ina so ya samu gurin da zai ruru da kyau.
Haka.
In ya zama na a jikin kaman kofi ko tasan ƙarfe ko tasan glass ko kofin roba, Ya fi daɗe a jiki, sai kwana 3 a kofin roba.
Haka.
Saboda haka su kofin roban da ake shan ruwan nan duka yanzu a ajiye shi a gefe.
ya kamata A sa su a
Ba mu da problem da wanda suke kofin roba.
Gaskiya.
Duka China din ne suka yi su suka kawo
Haka ne, haka ne.
Ƙwarai da
Saboda haka duka wayannan sai a ajiye su a gefe ko kuma a wanke su da kyau da eau de javel.
Haka.
Daga an sha a sake wankewa. To amma in virus na jiki zai kwana 3. Amma in yana iska zai awa 3. In yana jikin rigunanka zai iya awa 3 zuwa 4 sannan ya mutu. A jikin katako ina kwana 4 sannan ya mutu.
Wai, wai, wai.
Saboda haka a kowane lokaci ka gaishe da mutum, ka taɓa jikin mutum, ka wanke hannunka, shi ya mutu.
Sai ya mutu.
A kiyaye saka hannu a hanci, saka hannu a ido, saka hannu a kunne, saka hannu a baki. Don ko da ka gaida wanda yake da virus ne, in hannunka na nan da nesa, bai taɓa bakinka da hanci ba, ka je ka wanke, virus ya riga ya tafi shi. Amma daga ya shiga hancinka, shi sa science su suna kiran virus, shi ba aihuwa yake ba fa. Aihuwa kamar dabba da mutum ne. Shi wato ina da sunan shi replication. Replication menene? Wato in ya zama na ɗaya, shi ya zama na biyu, daga biyu huɗu, huɗu takwas, takwas 16, 16 33, 33 60, haka shi yake juyawa.
Haka yake
To shi wato haka yake, daga ya shiga a cikin kwana ɗaya, virus ɗaya da ya shiga cikin ka ya isa zama 1000. Shi sa shi daga ya ka wanke hannunka dai, komin yawan shi ya mutu. In ka ɗauki alcohol solution nan ka taɓa hannunka, ya mutu.
Ya mutu.
In ka ba da distance, ko mutum ya yi atishawa, kafin ya zo gurinka ya riga ya faɗi a ƙasa.
Haka.
Wanda ya ɗan bashi a iska, in dai bayan awa 3 kana da mask, ya riga ya mutu.
Domin yanzu mun
To, doctor, kar ki ce na katse miki hanzari. Doctor, yanzu kamar da ake cewa mutane kar su fi 50. Ni na san mutum, ni da Rabi yanzu za ta iya magana ɗauko. To, wani hikima ne ya sa gwamnati suka ƙayyade akan 50 nan?
Wato 50, an riga an san cewa in dai mutane suka fi 50, wato abin da ake so ma ba, virus nan in ana so a bi gaskiya, wato inda abu zai tafi, wato duniya ya tsaya gabaki ɗaya ne ma, kowa ya tsaya inda yake.
Ya zauna a gidansa.
Yawwa, na wata guda. Wato Don me virus ɗin?
a tsare mutane a gida.
Shi ya fita daga jikin wannan ya shiga wannan ne. To in ka yanke wannan contact, shi ya mutu.
Dole
bayan sati, ni na jikina, bayan sati 2 in bai kamin ciwo ba zai mutu. To ni ma ban taɓa wani ba, shi bai da shi.
To doctor, me yasa ba a feffesa magunguna a gari da ko ina kamar da China suka yi ba?
Dole wannan a samu budget ɗin wannan, ba wai ba a so a yi ba ne.
Ta sauran ƙasashen Afirka na ga sun fitar da budget na.
A duk ƙasan da yake so kam dole ya fesa magani. Don in ka fesa shi sa ko a gidanka, ko eau de javel nan ka saya ka saka ana wanke gida, ƙasa.
wanke ƙasa,
Warin eau de javel ɗin kurun ma zai kore shi a iska, zai kashe shi. Saboda haka wannan community work da kake faɗa kaman ƙasashe, shi wannan wato wannan volunteer ne na gwamnati, ba wanda zai iya tilasta musu su yi wannan, amma su ma sun san cewa muna cikin matsala yanzu.
To Allah ya kare.
To Malam Labaran, wani shawara za ka ba wa al'umman da suke kallon mu ko kuma kira za ka yi musu domin yaƙar wannan cuta, bayan doctor ya yi mana bayanin yadda za mu yi mu kare kanmu domin kar mu kamu da wannan?
Gaskiya doctor ya riga ya gama, ko da yake mu musulmai yawanci kullum a wanke hannu muke da sauransu, amma gaskiya yana buƙatan mu fahimci cewa wannan cuta kam akwai shi. Wannan babban abu kenan. Ya kamata duk abin da za mu yanzu mu dinga nisantan junanmu, kamar da doctor ya faɗa, musamman ma yara ƙanana, a daina barin yara suna zuwan tallace-tallace da kuma wasu mu'amala na aure da yawanci ake yanzu dai muka ƙi bari ake zuwa ake cuɗanya da yawa. Bai da amfani a wannan lokacin. Gashi kuma musamman za mu shiga watan azumi nan da lokaci kaɗan. Shi ma matsala ne gaske.
Kwarai da gaske. Doctor, akwai bayanin da za ka yi mana?
A bayani kam gaskiya ba abin da ya fi wanke hannu. Wanke hannu kuma ba wanke hannun alwala ba ne fa. Wanke hannun alwala Ba alwala da sabulu.
wato daban ne. Da magani kake. Da magani kake.
Saboda haka ba alwala da sabulu. Wanke hannun da muke faɗa, dole ka nemi sabulu.
Yawwa.
Ka saka hannu shi ya kumfa sosai. Kuma shi ya yi kaman second ka, wato in kana wanke, ka wanke tafin hannu, ka wanke bayan hannu, ka wanke cikin yatsunanka.
Haka.
Sannan kana ƙidaya a cikin zuciyanka har ka ƙidaya 24, sannan ka ɗauraye. Lokacin ka san ka wanke hannu.
A wannan magana shi, to shine wannan magana ne jama'a da yawa ba su gane.
Gane wannan ba.
Dole ka wanke tafin hannu, kana ƙidaya.
Ya ɗan ɗauki lokaci,
biyu, uku, huɗu, ka wanke bayan hannu, ka wanke cikin hannu, kana ƙidaya har ka isa ƙidaya 24.
Haka.
Ka ɗauraye, sannan ka nemi mayani wanda yake da haske da bai da wani abu, sannan ka share, sannan ka saka solution alcohol. Ka san hannu na da haske.
To shi virus ɗin bai maƙalewa kamar da ka faɗa, ko da yake ka riga ka faɗa, bai juma a jikin riga.
Zai awa 3 a jikin riga. Saboda haka yanzu in ya riga zama na community problem, wato ya isa cewa a gidajenmu yanzu in ka fita, daga ka dawo gida dole madam da iyaye mu da yara duk a gyara gurin daga shigowanka, ka fara tuttube duk wanda ka kawo ka ajiye, ka wuce bayan gida ka kwara ruwa jikinka tukun.
kayan,
Sannan ka ɗauki rigan da ka san baka fita da shi ba ka saka. Saboda in ka ajiye shi a gefe, don dai ba za su tambaya shi, ai ka riga ka dawo da virus ɗin, ko takalmi ma ka tuɓe shi.
Gaskiya.
In ka ajiye shi, in ya riga awa 3, bacci kan kai isha. Daga isha kan zuwa asuba, ba ya riga fi awa 3 ba?
Ya fi.
Kafin ka tashi da safe duk virus ya mutu.
To, doctor, wani jan hankali za ku yi wa al'umma, domin yawanci kun san cewa yanzu suna zama a gidajensu, ana harba maganganu a yanar gizo na gaske da ba na gaske ba, duk hakan nan ana ba gaya musu, yana ba mutane tsoro ƙwarai da gaske. Kaman kwanakin baya a asibitin da kuke aiki aka ce mana akwai doctor ɗaya da ya mutu, wannan cutar ne kuma ya kashe shi.
Maganan ki gaskiya. Yanzu kin san ku 'yan jaridu da ku 'yan talabijin ku kuke ba mu information.
Kwarai da gaske.
To amma da zuwan Facebook da zuwan WhatsApp, kowa ya zama na journalist. Kowa ya tashi daga baccin shi, abin da ya gani shi ma shi ya yaɗa.
Haka.
Saboda haka wannan mu fara maganan likitan da aka faɗa a gurinmu.
Haka.
Shi wannan bai taɓa aiki da mu ba. Ba mu taɓa shina shi ma asibiti ba, kamar inda kuka gani mu ma haka muka gani.
Haka.
Saboda haka kin ga ƙaryan fari kenan. Na biyu, in kika shiga cikin WhatsApp, kika shiga cikin Facebook, kika shiga, za ki ga iri-irin gaskiya da iri-irin ƙarya.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka dole a dinga zaɓen abin da yake nan gaskiya, kuma a sake tambaya.
Gaskiya.
In ba a tambaya, a duba television, a ji rediyo. Don wani lokaci ma kuma abin da kuke faɗa, abin da kuka ji ne.
Ƙwarai da gaske.
Abin da aka zo aka gaya muku ne.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu an riga an shiga cikin panic.
Haka. Kowa
Mutane za su yi ta faɗan gaskiya da ƙarya da komai. Dole mutane su dinga zaɓa, su ji rediyo, su karanta jaridu, su matso kusa da mutanen da suke aiki a likita, samu su gaya musu abin da yake wucewa gaskiya.
Doctor, akwai abu mai mahimmanci wanda al'umma aka ce miliyon 500 na zazzabin cizon sauro yake kashewa a shekara. Zazzabin cizon sauro da coronavirus kan wanne ne fi kisa?
Ka yi tafi ma da nesa.
Na'am.
Mura da ba corona ba ma ya fi corona kisa. Wato muran da mutane suke da shi a duniya ina kashe su ya fi corona. Problem ɗaya, sauro da malaria ya kisa ya fi corona.
Ƙwarai.
Inda za ka gani, ɗauki mutanen da suke da corona, ka ɗauki mutanen da suka mutu, za ga cewa bai kaiwa 2% ko 1%.
Haka.
To amma ɗauki cancer of the liver,
Ikon Allah.
ɗauki ko HIV, ya kisa ya fi.
Ya fi.
Da yawa ciwo na kisa. Abin da ya kawo problem corona, wato kisan da ya yi a mass a lokaci ɗaya ne.
a lokaci
Da a ce ina kisa ba a kaɗan kaɗan, da ba zai kawo masifa ba. Shi sa cewa duk garin da wani ya fito da yake da wannan endemic din, dole a ajiye shi. An riga an san virus bai isa ya daɗe fi kwana 21 ba. In aka tsame ka, aka ajiye ka kai kaɗai, ka daɗe kwana 21 kai kaɗai da ba wanda ya taɓa ka, virus ya mutu.
Ƙwarai da
Lokacin ka fito. Research ya nuna kwanan nan, chloroquine sulfate.
Chloroquine.
Shi magani ne da ake warkar da malaria. An ga cewa in ka ɗauki chloroquine sulfate, a kwana 5 ko kana da wannan ciwon zaka warke.
Amma
an ka haɗa shi da azithromycin antibiotic, zaka warke. To yanzu wannan study da aka yi, shi wanda ya kawo wannan study ɗin ya tabbatar cewa shi wannan virus ɗin ya shiga, akwai gurin da ke tafiya ya makale. Shi chloroquine ɗin shi ya tafi da sauri ya je ya rufe wannan hanya. Kamar kofuna ne zaka wuce, chloroquine shi ya zo ya toshe, kai baka da wanda zaka wuce. To abu ma ya tafi da nesa, da a daren jiya an samu sabon labari kuma. Aka ce cewa banda chloroquine da azithromycin nan, kowane maganin malaria ka sha ina maganin wannan virus ne. Shi sa aka ga cewa ma African ba su sha wuya ba da yawa.
Ƙwarai da
Dama suna ta shaye-shayen maganin malaria. Wani lokaci ka samu zazzaɓi, ko asibiti ba ka tafi, shi a ce malaria ne, ka je ka saya ka sha. Shi ya taimaki da yawan mutane. Shi wanda ya wannan binciken na chloroquine ya fitar da sabon takarda jiya. Ya ce banda chloroquine, kowane maganin malaria ka sha, za ka samu benefit.
To,
Allah ya sa mu gane. To, doctor, mun iso ƙarshen shirin mu. Akwai abin da za ku faɗa wa al'umman da suke
Ba za mu gajiya ba, za mu ce musu dai wanke hannun da muke faɗan nan.
Ƙwarai da gaske.
Da ruwa da sabulu. Saka mask nan da muke sakawa, Hancin nan.
hulan hanci.
Sannan da Nisa, kar mu dinga haɗuwa a cikin gayya da yawa.
nisanta.
Tari da baka rufe, ka yi atishawa, ka saka ya bazu a ko'ina, ba mayanin da zaka ɗauka ka yar. Sannan da tafiya a yi ziyara da wanda aka san ya fito guri mai ciwo, a dawo ba a faɗi gaskiya ba, a zo a shiga cikin mutane, ba kyau. In aka yi wannan, za a rage wannan. Shi virus bai da taurin kai, ina mutuwa da sauri. Shi ya samu guri yake ruruwa.
Madalla.
To, Allah ya kare.
To, Malam Barau, mun iso ƙarshen shirin mu.
To, ba abin da zan ce sai dai mu ce Allah ka kare mu daga wannan cuta, kuma Allah ya sa dukkan al'umma da suka kamu da wannan cuta, Allah ya ba su lafiya.
Amin. To jama'a, mun iso ƙarshen shirinmu. A madadin duk abokan aiki na har wannan shiri yake zuwa gare ku, da ni mai gabatarwa nake ce she mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.